Hamas ta kai hare-haren roka kan Isra'ila yayin da ake murnar shigowar sabuwar shekara. Rokokin da sun sauka a Tel Aviv da kuma garuruwan da ke kusa da zirin Gaza, amma ba a samu rahoton asarar rayuka ba. Tun da farko dai, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta fara sauya tsarin aikawa da dakarunta Gaza saboda tana shirin cewa yaƙin zai kai har ƙarshen shekarar nan da ta kama.
In his TV address this weekend, the Prime Minister, Benjamin Netanyahu, also emphasized.
Wakilin BBC ya ce a jawabin da ya yi a ƙarshen mako, Firaminista Benjamin Netanyahu ya ƙara jaddada cewa za a kwashe watanni da dama ana artabu a Gaza. A cewar hukumomin lafiya na Hamas a Gaza, kusan mutane 22,000 ne aka kashe tun da aka fara yaƙin kusan wata 3 da suka gabata. Birtaniya ta ce dakarunta a shirye suke su ɗauki matakin kai tsaye kan 'yan tawayen Husi da ke kai hari kan jiragen dakon kaya a tekun Bahar Maliya. Sakataren tsaro Grant Shapps ya ce gwamnati ta himmatu wajen ganin an hukunta waɗanda ya kira masu aikata miyagun laifuka. A wani rubutu da ya yi a jaridar The Telegraph, ya bayyana cewa yanzu yankin na cikin wani irin mawuyacin hali. Wani jirgin ruwan yaƙi na Birtaniya na cikin rundunar sojojin ruwa na ƙasa da ƙasa ƙarƙashin jagorancin Amurka da aka jibge a watan da ya gabata a tekun don kare jiragen dakon kayayyaki. Shugaba Volodymyr Zelensky ya yi alkawarin haɓaka yawan masana'antun ƙera makamai a Ukraine a cikin sabuwar shekarar nan. A cikin wani jawabin sabuwar shekara da ya yi ta bidiyo, shugaban na Ukraine ya ce za a ƙara ƙera aƙalla jiragen marasa matuƙa miliyan 1. Shugaba Zelensky ya dage kan cewa ƙasarsa ta ƙara ƙarfi wajen tunkarar mamayar Rasha. Tun da farko dai shugaba Vladimir Putin ya yaba wa sojojin Rasha a matsayin jarumai, ya kuma ce gwamnatinsa ba za ta ja da baya ba. To kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. An ɗage takunkumin biza kan mutanen Kosovo a kusan duka ƙasashen tarayyar Turai. Kosovo dai ta kasance ƙasa ɗaya tilo a yammacin yankin Balkans wanda 'yan ƙasar ta ba sa more shiga ƙasashen tarayyar Turai ba tare da biza ba.
Kosovo actually fulfilled the EU's requirements for visa-free access in 2018.
Wakilin BBC ya ce Kosovo ta cika dukkan sharuɗan ƙungiyar shekaru 6 da suka gabata, amma an jinkirta aiwatar da aikin saboda rashin jituwar dangantaka tsakanin ƙungiyar da ta tarayyar Turai da kuma gwamnatin Kosovo. Sifaniya dai za ta ci gaba da buƙatar biza kasancewar ta ɗaya daga cikin ƙasashen tarayyar da ba su amince da 'yancin kan Kosovo ba. Alƙaluma daga Amurka sun nuna cewa adadin baƙin haure da masu neman mafaka a kan iyakar ƙasar da Mexico ya ƙara haɓaka a cikin watan da ya gabata. Ana kiyasin cewa jami'an sintirin kan iyaka sun sami buƙatun mutane fiye da 300,000 a cikin watan Disamba.
80% of the new arrivals were detained after crossing illegally into the US.
Wakilin BBC ya ce kashi 80 cikin 100 daga cikinsu an tsare su ne bayan sun tsallaka zuwa Amurka ba bisa ka'ida ba. Hukumomin Amurka dai sun ce alƙaluman sun biyo bayan ƙaruwar 'yan gudun hijira ne da aka samu daga ƙasar Venezuela, wacce ke fama da rikicin siyasa da kuma durƙushewar tattalin arziki. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a shirin. Hamas ta kai harin roka kan Isra'ila yayin da ake murnar shigowar sabuwar shekara. Rokokin da sun sauka a Tel Aviv da kuma garuruwan Isra'ila da ke kusa da zirin Gaza, amma ba a samu rahoton asarar rayuka ba. Tun da farko dai rundunar sojin Isra'ila ta ce ta fara sauya tsarin aikawa da dakarunta Gaza saboda tana shirin cewa yaƙin zai kai har ƙarshen shekarar nan da ta kama. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Rahotanni na nuna cewa an ci gaba da gwabza mummunan fada a tsakiyar sansanin Khan Yunis tsakanin sojin Isra'ila da mayaƙan Hamas, yayin da Falasɗinawa ke shirin shiga sabuwar shekara, inda ake ganin jama'a na ta gudun neman mafaka daga makaman da sojin Isra'ila ke ta ruwansu. Isra'ila dai ta ce za ta janye dakarunta na kota kwana daga fafatawar da take ta ƙasa a Gaza, domin abin da ta ce su samu su kintsa don tunkarar yaƙin a nan gaba. Kakakin rundunar sojin Isra'ila, Rear Admiral Daniel Hagari, ya ce bayan janye sojin na yanzu akwai shirin ƙara rage su a nan gaba a zirin na Gaza, amma hakan ya dogara ne da yanayin da yadda yaƙin ya kasance.
הלילה תחל שנת 2024.
Ya ce, da daren nan shekara ta 2024 ta fara, manufofin yaƙin sun tilasta fafatawa mai tsawo, kuma mun shirya wa hakan. Mun shirya dabarun rarrabawa da amfani da dakarunmu, ciki har da yadda sojin ko-ta-kwana suke da yanayin tattalin arziki da batun iyalai da hutar da dakaru da kuma ci gaba da horar da sojin Isra'ila.
אנחנו ממשיכים את הכשרת הקצינים.
Zuwa yanzu, Isra'ila ta ce ta janye runduna biyar daga yaƙin na ƙasa a Gaza, ganin cewa ta rage ƙarfin ƙungiyar Hamas kan yadda take iya harba makaman roka Isra'ila. A ɗaya ɓaryar yaƙin, Amurka ta ce ta kai hari kan jiragen ruwan mayaƙan Houthi guda uku a tekun Maliya, inda ta ce ta kashe aƙalla mayaƙa 10. Zuwa yanzu dai a yaƙin na Gaza, an kashe kusan Falasɗinawa 22,000 da raunata sama da 56,000 a hare-haren Isra'ilar a Gaza tun daga ranar 7 ga watan Oktoba, yayin da a Isra'ila aka kashe 1,139.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad. To duk da cewa dai tun shekaru da dama da suka gabata ne alƙaluman ƙididdiga a Najeriya ke nuna cewa yankin arewacin ƙasar ne ya fi kowanne fama da talauci, wasu daga yankin sun ce matsala ta kai matakin lahaula a bara. Akan haka ne suke kira ga shugabanni da sauran al'ummar yankin da su yi wani abu cikin gaggawa kan lamarin. Alhaji Muhammadu Dodo Oroji wani dattijo ne daga yankin na Arewa, kuma a hirarsu da Haruna Shehu Tangaza ya ce babu hujjar da yankin zai ci gaba da zama koma baya idan aka yi la'akari da irin ɗimbin albarkatun da ke akwai a yankin.
Maganar talauci arewa gaskiya abin ban takaici ne, abin ban haushi irin halin da mu arewacin Najeriya mutanen mu suke ciki. Talauci kai yunwa ma tana kai, akwai mutanen da yunwa take kashe, akwai mutanen da ba su cin abinci sau uku, kai akwai wanda kila sau ɗaya ke samun abinci ya ci.
Kamar da kana ganin talaucin na arewa bai kai haka ba?
Ina, ai daga shekara 10 zuwa yau arewa ta shiga wani hali, duk wani mai tunani wanda yake da hankali to irin abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya abin ban tsoro ne, abin ban takaici ne. Bai kamata a ce arewa akwai talauci a arewa ba.
Kamar saboda me?
Saboda a Najeriya arewa ita adda wurin noma, ita adda wurin kiwo, kai duk wani abu na arziki akwai shi a arewa.
Ya aka yi haka ga arziki amma kuma jama'a na fama da talauci?
Muddin ƙasa akwai wurin noma amma ba a iya noma, ba a iya kiwo, to dole ne talauci ya faɗa. Kowace ƙasa ta duniya in za ta yi arziki to sai an fara da noma da kiwo. In ka duba China, akwai lokacin da talauci ya yi musu yawa, amma kowa aka ce ya je ya noma, da aka yi noma yanzu akwai ƙasar da ta yi China arziki. Bari in gaya ma, jihar Neja kawai, dajin da aka kwanci a Neja da yawan ƙasar Neja ana iya noma abin da duk 'yan arewa za su ci abinci. Balle ma kowace jiha tana da inda ake noma, akwai kiwo. Akwai matsalolin da suka hana. In ka duba maganar sace-sace da sacen mutane da kashe-kashe da ƙabilanci suna cikin abubuwan da suka haddasa bala'in da a arewa. Duk ƙasar da babu zaman lafiya to arziki zai wuya, saboda kaga yanzu manoma ba za su je su iya noma ba, makiyaya an talauta su. In zan gaya ma wani abu za ka mamaki. Najeriya daga shekara 10 zuwa yau sun rasa triliyoyin kuɗi saboda akwai Fulanin da suka tashi daga nan suka koma Cameroon da Chadi da Ghana da Togo. In za a lissa su a shekara akalla ana rasa tiriliyon guda 2 akan dukiyar da suke wucewa da su saboda kashe-kashe da ake musu. Su manoma kaga an je ƙauyuka ana sa musu haraji, ko kuma a je a kashe su ko a sace su, sai sun saida abin da suka noma su biya, ko kuma su yi noma a anshi abin da suka yi noman. To duk ƙasar da ta zama haka gaskiya idan ba a yi hankali ba za ta durƙushe.
A ganin ka menene ya kamata a ce shugabannin yankin nan na arewa su yi domin shawo kan wannan matsala?
Abin da ya kamata gwamnonin arewa gaba ɗaya su taru da sarakunan arewa da manya-manyan malamai a tabbatar da kashe-kashe ɗin nan, maganar sace-sace ɗin nan, masu an hukunta su, an ɗauki matakai masu tsanani. Kowane gwamna na farko ya hana ƙabilanci a jihar shi, ya tabbatar da kowace local government ɗin shi tana da tsaro, kuma federal government ta tabbatar da cewa ta ba su goyon baya akan wannan al'amari. In ba haka ba, Najeriya tana cikin ha'ula'i, musamman arewacin Najeriya.
To Alhaji Muhammadu Dodo Oroji kenan, wani dattijo daga yankin arewacin Najeriya. To har yanzu dai a Najeriya, 'yan sandan kwantar da tarzoma da aka tura yankin arewa maso gabashin ƙasar sun koka kan rashin biyan su kuɗaɗen alawus na tsawon watanni 6. 'Yan sandan dai waɗanda aka ɗebo daga jihohi daban-daban aka kai su yankin don gudanar da ayyukan samar da tsaro tare da haɗin gwiwan sauran jami'an tsaro, sun ce rashin biyan su kuɗaɗen ya jefa su cikin mawuyacin hali. Ga dai ƙarin bayani a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Binciken da BBC ta gudanar ya nuna cewa 'yan sandan kwantar da tarzoma da aka tura aikin samar da tsaro a yankin Arewa maso gabashin Najeriya a yanzu sun kwashe tsawon watanni 6 ba tare da an biya su kuɗaɗen alawus ba. Ga kuma abin da ɗaya daga cikin jami'an tsaron da abin ya shafa ya shaida wa BBC.
This is our 8 months now. We are working together with the military men. Our colleagues have been receiving their allowance regularly.
Yanzu mun kwashe tsawon wata 8 kenan tunda aka turo mu aiki daga wasu wurare, muna aiki tare da sojoji. Sai ya kasance su waɗannan abokan aiki namu ana biyan su alawus ɗinsu koyaushe. Amma mu tun da aka biya mu na watanni 2, wato alawus na watan Mayu da Yuni, har yau wata 6 kenan ba a sake biyan mu alawus ɗin ba, kuma babu wanda ya ce mana komai game da wannan matsala.
Rashin biyan waɗannan kuɗaɗen alawus ya jefa jami'an tsaron cikin halin ƙaƙanikayi, a cewar ɗan sandan kwantar da tarzomar.
We are suffering in this country because the little salary we have to ration it with our family.
Muna fuskantar matsaloli a sakamakon rashin samun kuɗaɗen na alawus, saboda ɗan albashinmu muke cancanawa da iyalinmu, kuma muna nan muna kula da hidimomin kanmu. A cikin wannan albashi ne muke kula da matsalolin kiwon lafiyarmu, mu kuma ci abinci da dai sauran nauye-nauye da ke kanmu a matsayinmu na masu iyali.
We are calling for the high authority to understand our plea.
Muna kira ga shugabanninmu da su fahimci roƙon da muke yi, su biya mu haƙƙoƙinmu. Dukkanmu muna da iyali, gashi kuma an ɗebo mu ne daga wasu wurare daban-daban kamar su Legas da Badin da dai sauransu, aka kawo mu wannan shiya.
Ƙoƙarin da duk BBC ta yi don jin ta bakin hedikwatar rundunar 'yan sandan Najeriya game da wannan batu ya ci tura saboda rashin amsa kiraye-kirayen da muka yi ta yi ta waya ga jami'an sashen hulɗa da jama'a na rundunar. Yayin da waɗannan 'yan sanda da suke sadaukar da rayukansu ga ƙoƙarin kwantar da wata tarzomar tsaro a yankin na Arewa maso gabashin Najeriya, ana ganin ya zama wajibi su ma a riƙa kwantar masu da tarzomar da ta shafi haƙƙoƙinsu na alawus a kan lokaci. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.